Butulu kashi na huɗu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yana da tsari da kuma bin komi a sannu, bai ɗauki rayuwarsa da zafi ba, bai kuma ɗauki kansa a wani komi ba. Komi nashi moderate yake yin sa, tsaka-tsaki, babu ƙarya a ciki, baya kallon wai college yake zuwa. Dole sai yayi abin da wane da wane suke. Idan ka gan shi baka isa ka aibata shi ko kai waye. Yana da tsafta da sutura ta zamani bakin gwargwado. Sai dai duk abin da ya san zai zame masa wahala baya kawo shi a cikin rayuwarsa, hatta da wayar hannunsa mai matsakaicin kuɗi ce. Bai damu da sai ya riƙe babba ba, tunda wannan ɗin za ta yi masa komai da babban za ta yi masa. Yakan yi tunanin gara ya sanya kuɗi cikin sana'ar ɗinkinsa kawai, don a yanzu wani keke yake so ma ya sake siya banda wanda yake da shi. Duka wani rufin asiri da kuma kyautatawar rayuwa ya same shi. Iya shi da Sadiku a wannan ƙananan shekarun sun tsaya wa gidansu, sun sauke malam abubuwa da yawa su suke yi. Don hatta da harkar karatunsu, kama daga kuɗin registration da sauransu, suke wa kansu da kansu. To kamar yadda al'adar gidan, ranar kowace juma'a tuwon shinkafa ake miyar taushe. Wannan juma'ar ma hakan take. Gefen magriba Iman ta gama komi ta kuma killace gida kamar yadda ta koya daga mahaifiyarta, saboda a yanzu da shekarunta suke 15. Dukkan wani aiki da a da yake wuyan inna yanzu ya dawo wuyanta. Ta horo da wannan tun tana da shekara 10 a duniya, don haka sam komai baya bata wahala a yanzu. Tsaye take gaban dogon madubin da ke jingine wanda ya kusa rabin ƙofar ɗakin nata. Gefe da gefensa, sama da kuma ƙasansa, an zagaye shi da katako mai kauri saboda ya ba shi kariya tare da samun damar tsayuwa sosai a muhallin da aka ajiye shi. Ɗaure take da zanin da ta fito daga wanka da shi, sai ta sa hannu ta zare ɗan ƙaramin hijab ɗin da take zurawa. Sai sanda za ta shiga wankan take take jiƙaƙƙen gashin da ya kwanta har gadon bayanta ya bayyana. Ya sha ruwa sosai saboda wankan tsarki da ta yi na al'ada da ta gama. Sai da ta sanya ƙaramin tuwal ta sake goge gashin nata sarai. Ta ɗan fifita shi kaɗan ya sha iska, sannan ta shafe shi da mai. Ta kuma sanya kum ta taje shi, take ɗauki sheƙi. Cikarsa kuma ta bayyana. Ta ja kujera ya ƙarama da takan zauna a kai idan za ta yi kwalliya, ta fara mulke jikinta da mayukan da take amfani da su. A natse ta gama shafa manta, ta shafe fuskarta da powder, tana yi tana duban ɗan ƙaramin agogon da ke manne a saman madubin nata wanda Lamin ya saya mata saboda tashi tafiya makaranta. Gaba akwatinta da ke shaƙe da kaya ta zauna tana duba kayan da ta sanya ɗin. Ba ta son ta saka waɗanda za su dame ta saboda zafi da ake yi. Uwa uba ma kuma ba jima za su yi a jikinta ba, za ta cire ta saka na kwanciya barci. Garin ɗaga kayan idanunta suka sauka akan wasu kaya baƙaƙe masu adon farin zare. Da sauri ta sanya hannu ta ɗauko su tana ware su. Sai yanzu ta tuna da su. Kayan da Inna Rabi ta bata, yar uwar innarta kenan. Kaya ne na buzaye masu kama da saƙin Fulani, sai dai shi plain ne, plain zani ne da kuma riga mai kama da wanda iyakar ta cinya. Kala biyu ne kayan. Akwai jajayensa, dukkanin su ta ajiye su da zumar ta saka kuma bata saka ɗin ba sai yanzu da ta binciko wajen ta gansu. Miƙewar ta fara gwada rigar, ta isa gaban madubi. Har kamannin da suka fito. Baƙaƙe kayan sun kwanta saman farar fatar ta, sun ƙara mata wani irin kyawu, sun kuma tafi da ƙirar jikinta. Duk da cewa a sake suke, sai ta ɗan soma jujjuyawa kaɗan tana son ta sake ganin yadda suka amshe ta, tana ƙiyasta ranar da za ta saka su. Ƙwalla mata kiran da Inna ta yi ne dakatar da ita daga abin da take yi ɗin. Tana daga ɗakin ta amsa tana duba agogo. Ta san ba shakka ta gota lokaci da take kaiwa su Sadiku abinci, don haka ta rarrami zaninta kawai ta ɗaura ta yafa ɗan kwalin kayan saman kanta. Inna ba ta tsakar gida, tabbacin cewa daga rumfar ta take mata wannan kira. Bata kai ga shiga rumfar Inna ba ta jiyo muryar tana faɗin: "Ki ɗauki abincin su Aminu ki miƙa ɗakin su. Ashe tun yammaci ya dawo ba shi da lafiya. Bai ƙaraso ciki ba, ya shiga ɗakin sa ya kwanta abinsa, sai yanzu da Abubakar ya shigo ke gaya mu." Har cikin ranta ta ji rashin jin daɗin cewa baya jin daɗi. Bai kuma gaya wa kowa ba. Bayan ita, idan ba ta da lafiya bai barinta ta yi jinya ita kaɗai. Tun daga zamanin ƙuruciya har yanzu da ta fara sanin ciwon kanta. Sai ta amsa innan da to, ta juya da sauri zuwa kicin. Yadda kayan abincin da ta riga ta shirya musu, wanda dama ba kasafai take musu ba. Sun fi shigowa su ɗauka da kansu. Ta nufi sauran tana takawa hankali cikin ranta tana fatan samun jikin nasa da sauƙi. Tana dab da bakin ƙofar ɗakin nasu da su Sadiq ɗin nasu, Sadiq ya ɗaga labule ya fito. "Ki zuba min a plate ya ɗan sha iska, yanzu zan dawo," ya faɗa yana sanya takalminsa. Ta amsa da to, kana ta sallama ta saka kanta zuwa cikin ɗaki. Babu kowa a ɗakin sai motsin ruwa daga toilet nasu. Kawai na fesa yake sai ƙamshin tsaye turare da kuma turaruka da suke amfani da su da ya gauraye ɗakin. Tana son ɗakin tun ainihi Saboda ya fi kowane ɗaki da ke gidan sanyi da kuma daɗin zama. A zamanin ƙuruciya ta sha shiga ɗakin a ita neman ta har barci ya awon gaba da ita. Tabul ɗin da ta san suna ajiye ciya rikicin kayan abincin ta ƙarasa kai ta ɗora a natse, sannan ta buɗe ta fara zuba lafiyayyen tuwon shinkafa da miyar taushe wadda aka saka wa tantakwashi. Cikin mintuna ƙalilan ƙamshi ya baɗe ɗakin. Plate biyu ta zuba har da Lamin ɗin, sai ta koma saman dogon kujera da ke ɗakin ta zauna tana dakon ya fito ta yi masa sannu. Dan ranta babu daɗi sosai, dama kusan sati guda suna saɓani da shi. Ba su haɗuwa sab. Inna ta gaya masa yana wasu ɗinkunan biki ne, shi yasa yake fita da wuri ya kuma daɗe bai dawo ba, ga kuma makaranta. Tana tausayin yadda yake nema tuƙuru. Ya ɗauki sana'arsa da muhimmanci fiye da yayanta Sadiku, don shi wasu lokutan ma yakan zauna a gida ya ce ba zai fita. Musamman idan lectures suka haɗe masa ranar ya sha wuya. Amma bata taɓa ganin Lamin ɗin yana hutu ba. Idan ta yi magana sai saki murmushi da ke ƙara idanunsa lumshewa ya ce, babu wani hutu a nan duniya, namiji kuma da struggling aka san shi. Yana da ɗabi'ar jima yana wanka, don haka sai ta tura hannunta cikin gashin kanta tana ɗan shi saboda ya sake samun iska. A hankali har ɗan kwalinta ya zame daga kanta. Sai ta kamo gashin ta raba shi biyu ta fara kitsa kwalba wai ko zai fi saurin shan iska. Sai da ya sanya hannu ya sake sharce gashinsa da kyawu, sannan ya kama murfin ƙofar banɗaki ya murɗa ya buɗe a hankali cikin rashin ƙwarin jiki. A hankali idanunsa suka fara sauka a kanta. Ta yi nisa da kitsa jelar kwalba. Kayan jikinta sun haska ta ainihin har suna canza mata yanayi zuwa ainihin bafulatanar Nijar kuma shuwazab. Bin jelar da take kitsa da kallo, zuciyarsa ta wani buga. Sai lumshe idanunsa kana ya buɗe duka lokaci ɗaya. Maimakon ɗauke idanunsa da ya niyya yi daga kanta, haka sai ya gagara ya mai da idanun nasa yana ci gaba da kallon ta. Anya ko zaka iya ci gaba? Zaka iya daurewa kuwa? Zaka iya cika alƙawarin da ka ɗaukar wa kanka? Jerin gwanon tambayoyin da yake jefa kansa kenan. Sai sake lumshe lumsassun idanuwansa da zazzaɓi ya sake sanya suka rusuna suka kuma janye. Ya buɗe su lokaci guda yana ƙoƙarin haɗiye wani abu. Kana ya ƙoƙarin jan ƙofar banɗaki ya rufe. Lokaci guda kuma yana takowa zuwa cikin ɗaki yana ƙoƙarin ɗaure fuskarsa. Motsin nasa ya ja hankalin Iman. Ba ta damu da rashin walwalar da ke fuskarsa ba, saboda ta san cewa ba shi da lafiya, kila shine abin da ya kawo ƙarancin walwalar. Sannu ya Amin, ta faɗa cikin nuna tsantsar kulawa. Yauwa, ya amsa mata a ɗan sake, sai ta sake zuba fuskarsa idanu. Yau kaɗai sai take ga ya canza mata wani girma da ƙwarjini da tsawon rayuwarsu tare bata taɓa gani a saman fuskarsa ba yau take gani. Ko da yau ne ta fara masa kallon ƙurilla, ko dan yau ne kaɗai rana da za ta iya tunawa ya haɗe mata rai haka. Ina ɗan kwalinki? Me yasa zaki buɗe kanki gaban abincin mu? Ko so kike ki haramta mana ci? Yi magana sul a dake hannun ta sanya ta baya ta janyo ɗan kwalinta ta lulluɓa saman kanta. Tun daga sanda ya horar da ita zama da ɗan kwali, mawuyaci ne ka same ta babu shi. Maimakon ya zauna sai ya nufi inda kayan shafarsa suke, ya jawo turaren da yake mulke sangalalan hannayensa da su ya fara shafawa. Wani dalili yasa komai nashi ƙamshi yake, komai nasa kana iya gane shi saboda ƙamshinsa. Saboda ƙamshinsa na daban ne da yake yawan amfani da shi. Abu guda ɗaya cikin rayuwarsa da bai ɗauke shi da sauƙi ba, yana kuma iya sanya ko nawa ne ya siye shi, wato turare. Bayan ya gama ya ɗauki na jikinsa ya fara fesa cikin lokacin ƙanƙani sassanyen ƙamshinsa ya faɗaɗe ɗakin. Iman da ke zaune ta lumshe idanu tana zuƙar ƙamshin har cikin zuciyarta. Tana mutuwa da kuma maitar son wannan ƙamshin tun ba yau ba. Ta yi ta yi ya siya mata ko ya san mata nashi, amma ya gaya mata turaren maza ne. Mata kuma ba sa sanya turaren maza. Dole ta haƙura take amfani da wanda ya zaɓa mata har kawo yau. Bata ankara ba ta ga ya iso gaban flask ɗin, ya buɗe flask ɗin da ta zuba ɗan farfesun busasshen kifi da ta yi musu da sauran kifin da malam ya siyo musu tun shekaran jiya. Tun shekaran jiya wancan ba su iya cinye shi ba saboda ba su da yawa a gidan. Ka kawo na zuba maka ya Amin. Ta faɗa tana kai hannunta da sauri kan kwanukan, sai dai cikin rashin sa'a sai hannayen suka haɗu waje guda saboda ya kawo nasa hannun ne shi ma don ya zuba, ita ma ta kai nata. Da sauri ya jaye nashi hannun, zuciyarsa na wani irin lugude cikin ƙirjinsa. Karon farko ita ma a rayuwarta ta ji wani irin shakkar cikin jijiyoyinta. Shiru ya ratsa na sekon guda kafin ta riga shi sake mai da hannun tana yunƙurin zuba masa tare da yi masa sannu da jiki. Ranta da zuciyarta yana bata cewa yau muskilancin ne ya haɗu da ciwo hala. Abin da ta jima bata gani ba a tattare da shi. Idaniya ya sauka akan jelar kalbar da ta yi guda ɗaya wadda ke reto gefen kunnenta saboda tsawonta. Da sauƙi alhamdulillah, ya amsa yana jaye idanunsa daga lalubar kansa. Wai yau ɗin me yake damunsa ne wai? Kamar yau ne ya fara ganin Iman ɗin?
Sosai ƙoƙarin hana idanunsa sake mai da idanunsa akan saboda ya tabbatar yau ɗin akwai wani sabon al'amari da ke shigarsa wanda bai san da shi ba. "Shikenan yaya," ta faɗa tana "Shikenan yaya," ta faɗa tana sake nannaɗe jelar kwalba cikin yatsunta guda ɗaya tana kuma kallon shi. "Eh," ya amsa mata a taƙaice. "Allah ya ƙara lafiya," ta faɗa tana juya zuwa hanyar fita don ta karanci da gaske yau 'yan musulunci ne a kusa. Ta kuma fi kowa sanin halinsa idan suka motsa masa. Idan ya sauko da kansa zai nemi inda take. Ita kuma ta yi ta ƙorafi kenan a sannan. Sai dai ya murmushi kawai shi bai san sanda shi hakan ta faru ba. Bai san ita ya bi da kallo ba sai da ta fita a ɗakin idanunsa suka sauka akan laluban da ke lila labulen da ke lilawa. Sai ɗauke idanunsa da sauri ya za mu daga gefen katifar sai sauka ƙasa sosai ya ja abincin gabansa. Yana ta ƙoƙarin ganin ya ci, sai duk da haka tunani ne fal a cikin ransa. Yana tuna maganar da suka yi da malam tun yana ajin farko a college. Malam ɗin ya masa kyautar da har duniya ta naɗe ba zai taɓa mantawa da shi ba. Ya shaida masa ya bashi Iman ɗin halak malak, ya bashi ita a matsayin matar aure. To sai Lamin ya ji girma da nauyin kyautar malam ɗin. Ba zai ce baya son Iman ba kamar yadda ba zai ce yana jin soyayya ta a ransa. Soyayya irin ta aure ba. Yana mata soyayya irin ta ƴan uwantaka kaɗai. Shi kansa ya san cewa matsayi ya bata a zuciyarsa ba na wasa ba. Matsayin da take da shi a wajensa ba na nan kusa ba ne ba. Sai dai kuma menene a sannan yana ganin ta yi matuƙar ƙanƙanta ya tunkare ta da maganar soyayya. Tunda ya ci mata buri da kuma tanadi na yin zuzzurfan karatu. Ya karɓa hannu biyu biyu kuma ya samu zuciyarsa ta yi na'am da haka ɗin. Sai dai ya bar ransa ne akwai ajiyayyen lokaci da zai fara tunkarar Iman ɗin da dasa mata soyayyarsa ta hanyar da ta dace, ta hanyar da bata kauce wa shari'a, tsari da kuma al'ada ba. Saboda haka ya nemi alfarmar malam ɗin bayan ya gabatar masa da ƙudurinsa, ya shaida masa babu komai. Shi dai fatansa Allah ya sake haɗa kansu. Sai gashi a yau rana tsaka ya soma jin wasu baƙon al'amari a game da Iman ɗin. Tun lokacin bai kai masa tun lokaci bai kai masa target ɗin da ya yi ba. Wannan kenan. To ɗaki ta wuce kai tsaye don cire kayanta. Tana tafi tana hangen fuskarsa cikin idanuwanta. Ba taɓa ganin wanda muskilanci yake yi wa kyawu ba irinsa. Ba tun yau ba, tun shekarunta ba su kai haka ba ta san da wannan. Sake shanshana hannunta ce karo na barkatai tana shekar ƙamshin sa da ta ɗauko wajen saurin buɗe masa flask wurin saurin buɗe masa flask ɗin. Sai ta saki ajiyar zuciya. Haka kawai yau ɗin take jin zuwan nata ɗakin nasu wani iri. Cikin kasala ta ƙarasa cire kayanta, sai ta zumbura doguwar rigar ta kawai ta ɗauki littattafanta ta tafi ɗakin inna. Saboda yau ta tabbatar babu zancen karatu tunda Amin ɗin baya jin daɗi. Sai ta shiga ɗakin inna ta fito dubo Amin ɗin nata. Babu jimawa ta dawo tana ta mita yadda ya dawo ya shiga ɗaki ya kwanta da ciwo a jikinsa bai gaya kowa ba. Motsi kaɗan sai ta tambayi Sadiku jikin nata. Bata samu sukuni ba sai da tabbatar da sauƙin. Wani abu da ya tsaya wa Iman ɗin a rai, yadda ta dinga juyi wajen bacci tana hango fuskar ya Amin ɗin. Sai zuciyar ta dinga raya mata ko dai laifi ta yi masa. Ƙamshinsa da na ce wa hannunta ya dinga shiga hancinta. A ranar ta jima tana juyi kafin ta samu bacci ya awon gaba da ita. To a shegari abokanansu na anguwa da wajen aiki ɗaiɗaiku suka dinga zuwa duba shi. Abin da zai baka tabbacin yana da kyakkyawar mu'amala da jama'a. Dole inna ta sa bayan ya dawo daga makaranta za ta ɗora sanwar dare ta ƙara mudu. Kammale komai kafin magariba kamar yadda ta saba, ta shiga ban ɗaki ta wanka saboda zafin da ake ɗan taɓawa, sannan ta shirya ta dawo falo wajen inda suke sallar magariba. Tana sama abin sallah tana dakon baƙin da suka shiga ɗakin siya Sadiku ɗin su fita ta shiga ta duba shi. Dan da safe za ta wuce makaranta ta samu yana barci. Da ta dawo tana aiki da kuma 'yan dubiya, abin da ya sa wunin yau gabaki ɗaya bata gan shi ba kenan. Duk sai take jin babu daɗi. Take kuma ji wani iri kamar akwai nisa distance da ke shirin shiga tsakanin su kenan. Ta lura tun daga sanda ta shiga JS2 ya bala'in sauyawa, ko wasa da dariya da zaman hira da suke a da yanzu babu. Kaso 90 cikin 100, sai dai kulawa da yake bata babu abin da ya sauya. Na ji hayaniyar ta ragu, ki leƙa ki kai musu abinci. Na san halin Amin, inda yana ciwo ba san abinci yake ba. Tsam ta miƙe tana gyara yafan mayafinta da ta yi sallah da shi. Sannan ta nufi kicin ta ɗebi abincin ta yi soro. Da sallama ta cusa kai soron, wata baƙuwar murya ce ta amsa mata. Matasa ne guda biyu da za su yi shekaru kusan ɗaya da su Sadiku. Ɗaya na zaune saman dadduma ɗaya aka shimfiɗa masa saman ledar ɗaki. Ɗayan kuma na zaune a gefen katifar Sadiku. Dan dabar cewa ta kaɗan saboda yadda ta ga sun zuba mata idanu, san bata saba cuɗanya da maza ba. Uwa uba kuma ta zaci Lamin ɗin da Sadiq ne kawai a cikin ɗakin, sai ta taras da akasin haka. Yana ban ɗaki yanzu zai fito.
Ɗaya daga cikin samarin ya faɗa ganin yadda ta yi tiris, sai ta ruga a hankali ta ajiye kwanukan. Tana samun waje gefe ɗaya ta tsugunna don jiran shi ya fito bayan ta gaida su. Shiru ya ɗan ratsa tsakani. Ɗaya daga cikin samarin da tun ɗazu yake satar kallon ta ya fara janta da hira. Da ƙyar take amsa masa tambayoyin da yake mata. Ƙasar ranta haushinsa na kama ta, don me zai dame ta da wata hira bayan ita ba ita ce ta kawo ta ba. Minti kusan 8 sannan ya buɗe toilet ɗin ya fito. Jikinsa da lema sosai, har jallabiyar da ya sanya tana mannewa a jikinsa. Da ya ce fara haɗa idanuwa, kowannen sai ja idanunsa daga na ɗan uwansa. Wani nauyi yau da ya ji idanun nasa sun yi mata. Rashin fara'arsa ta kwanakin nan gabaki ɗaya ta sauya shi, ta sanya tana jin sa kamar wani baƙo a wajenta. Ya Amin, barka da dare, ya jikin naka? Sai da ya gyaɗa kai yana haɗiye wani abu da ya tsaya masa na haushi da takaicin Junaid, saboda ya lura da irin kallon da yake binta da shi. Da sauƙi alhamdulillah. A kin je makaranta? Ya mata tambaya daidai sanda Sadiq ke shigowa da lemukan Fanta masu sanyi a hannunsa. Sai Maltina ta gwangwani guda biyu, dama abin da ya je siyo musu kenan da zummar idan ya dawo ya je ya ɗauko musu abinci. Na je yaya, masha Allahu. Ƙanwar Sadiku ce da alama? Junaid ya tambaya, idanunsa na akan ta yana washe baki. Bata amsa ba sai gyaɗa kai kawai. Ta mai da idanunta tana kallon yadin mayafin da ke jikinta kamar ba nata ba. Tabarakallah, kina aji nawa yanzu? JSS 3. Ku ne yan placement ne, ku ne yan placement na bana kenan ko? Ta sake gyaɗa masa kai kawai don ta ankara da yadda ya Lamin ɗin yayi ɗif kamar baya ɗakin. Hasali ma man shafawar shi yake buɗewa zai shafa, sai dai fuskar shi a ɗinke take tsaf. Mu je ki lalubi cokula ki bani, Sadiq ya saurin faɗa sanda Junaid take ƙoƙarin jefa mata tambaya. Abin da ya sanya ta miƙewa Sadiq ya bi bayan ta, duk da haka sai da Junaid ɗin ya ce, ka je ka dawo mu yi magana. Ko mu fara da Amin kafin ka iso? Ya faɗa yana dariya dariya. Ɗaya ɗan saurayin yana taya shi, suna ɗan duban Amin da suke zaton zai tanka ne, sai dai bai ce da su komai ba. Haka ne yanayin fuskarsa na nan a ɗinke. Abin da ya sa ya musu kwarjini ya kasa maganar da shi, don dama tuni sun daɗe da sanin halin su. Tun suna yin ƙasa da shekara 18 suke tun suna yin ƙasa da shekara 18, Lamin ɗin ba kowanne yayin magana da shirmen magana yake tankawa ba. Har Sadiq ya dawo da spoon ɗin ya zuba abinci suka fara ci, yanayinsa bai koma daidai ba. Yana jin sanda Junaid ɗin ke neman izini daga wajen shi ko Sadiq ɗin ya gana da Iman ɗin, domin ya ce shi kam ta game masa. Yadda yake ta koɗa ta da yaba ta sa wani abu ya masa tsayuwar mashi a wuya. Ya dinga ji kamar ya kai masa naushi a fuska, abin da ya sanya shi miƙewa ya fice zuwa ƙofar gidansa ya zauna saman dakali. Yau ƙofar gidan yake saboda kusan dukkan almajiran malam sun tafi ganin gida. Sau biyu dama yake barin su je duk shekara ganin gida, su kuma dawo lokaci ɗaya sanda ya sanya musu. Iskar zafi na kaɗa sosai ta wajen. Sai ya jingina bayansa da ginin ƙofar gida, ya lumshe idanunsa yana sakin ajiyar zuciya. Saman harshensa yana jin wani ɗaci da ya tabbatar bayan na rashin lafiyar da ya yi har da mugun kishin Iman ɗin ya tsinci kansa. Bai sanya aka yi haka ba. Daga jiya zuwa yau gaba ki da Iman ɗin ta birkita zuciyarsa. Santa ya taso masa da wani irin ƙarfi da ba a baya bai taɓa jin makamancinsa ba. Daga jiya zuwa yau kuma da abokansu wajen mutum huɗu ke ta taya Iman ɗin, sai ya kasa sukuni. Shigowar ta na ƙarshe da daddare kawo musu abinci sanya ya mata kallon ƙurilla da ya tabbatar da cewa eh tabbas ta girma ta kuma fara zama budurwa. Bai ɗauka cewa girma zai zo wa Iman ɗin haka gadan-gadan ba, duba da yanayin jikin Fulani da take da shi. To ashe duk ganinta da yake yi cikin hijabi yasa yake wannan hasashen. Girma da murjewa take ta ciki ba tare da an ankara ba. Har ga Allah ba zai iya faɗin yadda ya ɗauki bashi ita da malam ɗin bai sai da aka yi ɗauki bashi ita da malam ɗin yayi da matuƙar ƙima da kuma daraja ba, saboda ƙima da mutuncin su da yake gani. To amma ya saka wa ransa cewa ba zai tunkari Iman ɗin da wata magana ta soyayya ba a yanzu. Zai ci gaba da bata kulawa ne kamar yadda suka saba a baya, har sai ta shiga ajin ƙarshe ko na kusa da ƙarshe na kammala secondary ɗinta. Tun ba a nisa bai gane akwai gyaran da ya kamata ya wa tarayyar su kamar yadda suke kusa da juna. Ko da yaushe ɗin nan ya kamata ya janye ta, ta dinga kallon sa a matsayin yaya da gaske. Don tun a farkon girman sa ya fuskanci cewa yana da wata ɗabi'a a halittarsa a matsayinsa na ɗa namiji na yawan sha'awa, inda Allah ya taimake shi mai yawan kamewa ne shi. Banda haka, yadda 'yan mata ke mutuwa son sa, iya cikin 'yan matan da ke kawo musu ɗinki kawai, banda na 'yan ajin su a makaranta, gefe guda kuma ga na 'yan anguwa da sauransu. Wannan ya sanya ya sake janye wa Iman abin da yake ta bata mamaki kenan.
Da taraddadin shin me tai masa ne, duk da cewa ƙasar ransa shi ma ɗin bai jin daɗin haka, sai dai hakan shine daidai kuma zai sanya natsuwa a zukatan malam da inna, ko da ba su nuna masa haka ɗin ba a saman fuskarsa ba. Tsakiyar tunaninsa ya ji hayaniyar su Junaid suna fitowa, suka masa sallama, ya amsa musu sama sama. Ya bi su da kallo sanda Sadiq yake taka musu zuwa bakin titi suna ta hayaniyar su irin ta samari. Sai bi su da kallo kawai har suka ɗan kauce wa ganinsa. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Butulu kashi na huɗu.